Shaidan sun ka bari, sun ka komo, sun ka yi imani. To mu ga kakanmu abin na Adam, a shi an kai faɗa da shi don bin Allah, kuma ga shi yau abin nan wasu na faɗa don an kira su zuwa ga abin da an kai faɗa da kakansu saboda shi. To ka ce uhiya ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni, ukhbirtu bil wahyi min Allah ta'ala, an bani labari da wahayi daga Allah, annahu sama nafarin min aljinni, wasu jama'a daga cikin aljannu sun ji. Wato ana cewa su aljannun Nasibina ne, wani gari ne ƙarya cikin Yaman. Wa zalika fi salati su, wannan lokacin da Allah annabi ke sallah asuba bi ban nakhalin baina Makkah wa Taif, lokacin da ya komo daga Hunain. Wa hum alladhina daga Ta'ifa, wa hum alladhina dhikru fi qawlihi ta'ala wa israfna ilayka nafar min al-jinni yasmi'una al-Qur'an. Mun yi shi baya ko cikin abin nan suratul Ahqaf. Faƙalu suka ce liƙawamin, sun ce mutanen su, lamma raja'u ilaihim, lokacin da sun ka koma zuwa ga mutanen su, suka ce inna sami'na qur'ana ajaba, lalle mu mun ji wani abin karantawa mai ban mamaki, yuta'ajjabu min fasahati, ana ganin mamaki abin nan saboda fasaha shi, wa gazarati ma'anihi, da yawan ma'anonin shi, wa gaida zalika, da wani wannan. Yahdi ila rushd, shina shiryarwa shi wannan abin nan Qur'ani, abin karanta wannan yana shiryarwa zuwa ga abin nan shirya, shine imani da abin da daidai. Fa amanna bi, saboda ka mu mun yi imani da shi. Walan nushrika ba'da al-yawm, ba za mu nan gaba ba za mu hada kowa Ubangijinmu da kowa ba, ba da yawmina, bayan wannan abin nan, bayan yinin nan bi rabbina ahada, ba mu hada kowa da Ubangijinmu bayan yinin mu na yau. Wa innahu
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Ga qira'a Hafs duk annahu annahu ne, don uhiya ilayya anna wa anna, wato ana an yi min wahayin waɗannan abubuwa. Wa annahu, kuma an yi min wahayin cewa ta'ala jaddu rabbina, wato an Ubangijinmu wanda ya ɗaukaka, wanda darajar shi ta ɗaukaka, tanazzaha jalaluhu, girmansa ya tsarkaka, wa azmatu, girmansa ya tsarkaka, amma nusiba ilai, ga abin da an ka jingina gare shi. Mattakaza sahibatan, bai riƙi abukiya ba, bai riƙi mata ba, zaujatan wala waladan, babu da. Saboda haka Kiristoci da ke cewa Isa dan Allah ƙarya, Yahuda da ke cewa Uzair dan Allah ƙarya, Quraish abin nan mushriku ne masu cewa mala'iku ƴaƴan Allah, duk ƙarya. Allah bai da da. Wa annahu
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Kuma sun ka suna cewa wawanmu, jahilinmu ya zan yana faɗin sharaɗin abin da a ƙetare haddi alallahi, yana ga jingina ga Allah, fil kadhib, ga ƙarya, bi wasfihi bis sahibati wal walad. Ashe kenan duk mai cewa Allah na yana da kaza, yana da mata, yana da ɗa, yana da abokin tarewa, yana da abin nan waliyan da ya naɗa su yi abin da sun ka ga dama, duk abin nan wawanmu ne ke faɗin wannan, ba mai hankalinmu ba.
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Wa annahu kuma wa anna zanna, kuma wato an yi min wahayi cewa su mala'iku suna cewa, su wahi aljannu suna cewa, zananna Allah ta kula da insu wal jinnu Allah kaza, mun yi zato da muna abin nan, wato mutum da aljani ba zai faɗi ƙarya zuwa ga Allah bi wasfihi bi zalika, domin suna cewa Allah na da ƴaƴa ko yana da kaza ko yana da wakilai waɗanda ya nannaɗa. Mun yi tsammanin wato mutum bai iya ƙarfin halin shi wannan da ƙarfin hali, hatta ta bayyana kadhibun, har mun ka gane ƙaryarsu bi zalika da wannan. Kun gane ko? Qala ta'ala.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Kuma abin su abin aljanu suna cewa ya Ubangiji, wato da kamin mu san wannan Qur'ani, wa annahu kana rijalu min al-insi, akwai wasu maza daga cikin mutane, ya uzuna, suna neman tsari, bi rijali min al-jinni, in sun yi tuntube su ce shehu. Suna ɗan galadima na aljannu. To abin nan da shehu abin nan hina yanziluna fi safari nan, ai abin nan ƙasa da aljannu da abin nan da mutane duk ana neman tsari, ba shine jaljailu da abin nan da kuke yi ba. Kun gane ko? Fi safarin, ga tafiyar su, bi makufin, wato ga tsoro, suna neman tsari da su. Fa yaqulu kullu rajulin, kowane mutum yana cewa A'udhu bi sayyidi hadal makani, ina neman tsari da shugaban wannan wuri, min sharri sufaha'i, daga sharrin wawayensa. Babban aljanin da annan shi tsare mu daga abin nan. Fazaduhum rahaqa, wannan ya sa masu aljannun waɗanda a shugabanni ya san ya ƙara musu tsaurin kai. Faƙalu sun kace sinnal jinna wal insa, mun zan shugabannin mutane da aljannu duk kenan, tunda sun to suna bauta mun, don ba neman isti'aza, ba a neman aunu sai daga Allah. To ga suna neman tsari da mu, suna neman taimako da mu. Kun gane? Kun gani wata karatu kullum Allah na kawo mutane shi ya nuna musu Qur'ani kamar yau ake saukar da shi.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Wa annahum, wato su, wato ajobin wahayi cewa su aljannu sun yi zato kamar yadda ku mutane kuke zato. Allah ya ba'atha Allahu ahada, Allah ba zai aiko kowa ba, ai la yursilu ahadan, ba zai aiko kowa ba. Don haka wato kenan sai mutum yayi a yadda ya ga dama, ko aljani yayi yadda ya ga dama. Qala aljinnu.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Wa qala aljinnu, su aljannu sun kace wa anna lamasna sama, mu mun shafi sama, ai rumna istiraqa sama, mun yi niyyar da mu sauraro shin dan mi abin nan duniya ta cancanza wato lokacin Qur'ani. Fa wajanna hamul harsan ce, sai muka samu wato sama an cika ta da tsaro na mala'iku, shadidan tsaro mai tsanani, ko ina an sa abin nan yan sandan mala'iku suna tsaro kan mutaka. Wa shuhuban, sannan da taurarin wuta, nujuman taurari muhriqa masu konewa. Wa zalika lamma bu'itha nabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe kenan daga aiko annabi, daga nan an ka hana abin nan aljanu zuwa sama. Wa anna kunna.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa anna kunna naq'udu, wato mu can da mun zan naq'udu muna zama min ha, wato daga cikin sama, maqa'ida da san wuraren zama don sauraren abin da ake faɗa ma mala'iku mu ji, mu taho mu faɗa ma bokaye. To yanzu bai yiwa, fa man yasami al'an, duk wanda ya nemi saurare yanzu, ya jillahu shahaban, zai samu yulan wuta ta girgi ta tauraro, rasada, an bage masa ita, da ya tafi sai a jehe shi da ita. Rusida lahu, an bage masa ita, liyar ma bihi, don a harbe ta da shi, a harbe shi da shi. Wa'anna.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Wa'anna la nadri, mu ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, shin wani sharri an kai niyya ga wanda a cikin ƙasa da an ka hana mu saurare, har mu faɗa ma bokaye su samu abin nan, wani sharri ne an kai nihi don haka an ka hana mu samu wani labari? Am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin su yayi niyyar samun wata shiriya gare su. Kun ga da yake wajen sharri sun ka ɗauke, zan kace urida. Don magana aljannu ce. To ina ne?
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa anna minna salihuna, kuma mu aljannu daga cikin mu akwai mutane, akwai aljannun kirki. Ba da istima'il qur'ani, bayan da muka saurari qur'ani mun yi imani. Domin akwai waɗanda sun kazan kiristocin ƙwarai, akwai waɗanda yake kuma sun bi Musa alaihi salam, wato Yahudawa, ba mun yi shi can ba baya ba. Wa min na duna zalika, kuma akwai waɗanda ba na ƙwarai ba, ai qaumun ghayr salihin, akwai mutane.
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Wa anna minnal muslimuna, mu daga cikin mu akwai musulmi waɗanda sun ka miƙa wuya ga abin da Allah ya ce. Wa minnal qasiduna, kuma daga cikin mu akwai waɗanda yake karkatattu bi kufrin, saboda kafircin su. Fama aslama, duk wanda ya musulunta ya miƙa wuya ga abin da Allah ya ce, fa ulaika taharraw rashada, waɗannan sun yi kirda don neman shiriya, ai qasadu hidayatan, sun nemi shiriwa. Amin. Wa amal qasiduna.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa bal qasiduna, ma waɗanda sun ka karkace, fa kanu li jahannama hada, sun zan makamashi ga jahannama, ai wa qudan, abin hura wuta. Wa anna wa annahum fi 12 mawdi'an, duk wato guri 12, anna inna ko ai hiya wa annahu ta'ala wa anna minnal muslimuna wa ma bainahuma, da abin da tsakaninsu na farko da na ƙarshe, bi fatahil hamzati anna anna bima yuhi bihi min tawilihi bi masdari, wato kowane an faɗa muna kaza, wato kenan maf'ulun bihi ne. Bima yuwajjahu bihi min tawilihi bi masdarihi fi mahallihi, wato ga wurin nasba kenan. Wa quriya bi kasariha istinafan, kamar qul uhiya ilayya, dan ɗayan ka tsaya sai inna kaza inna kaza farkon magana. Wa hadha akhiru kalamil jinni, wannan shine ƙarshen magana aljannu li ahlihim, ga mutanen su. Fa fihi irshadun linnas, ciki akwai shiryarwa ga mutane ala anna Allaha yu'awwilu li rasulihi man yattabi'uhu min ghairihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho ga mutanensa bani Adam, ya yi musu gargaɗi, sun ki, sai an ka ɗauko 'ya'yan shaidan an ka sa suka bi shi. Kun gane ko? Idza tawallaw anhu, in su ƴan uwansa sun kake shi, sai a ɗauko makiyansa su zama nashi. Fala aula lahum, abin da ya ga ƴan uwansa, an yusari'u ilai, su yi gauga zuwa gare shi, bi imani, su yi imani. Fala yastakbiru anhu, kada su yi girman kai gabarin sa, fa yadhillu, su walakantu. Summa bayyana ta'ala fi ma yati lil mustakbirina an ittiba'i rasul, masu girman kai ga abin da aka da su, cewa Allah ya yi min wahayi kuma. Ci gaba.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Kuma annabi ya ce an yi min wahayi annahu ko law istaqamu ala tariqati wa alla istaqamu, da a ce su masu cewa abin nan da nake karantar da su ina aza su ne ga mugunya hanya, to da sun tsayu a kanta, ko da yake su suna ganin karkatatta ce. Kun gane? La asqainahum ma'an garqada, mun shayar da su ruwa mai yawa. Wa taraku takabbur anhu, kun gane ko? Ay ma'an kathiran, mai yawa, min samai, daga sama. Ay law sa'ana fi dunya, da mun yalwata cikin duniya, wa basanna lahum rizqa, shin hida musu arziki. Wa qatasara ala zalika alma, ya takaita ga ruwa kawai, li'anna alkhaira war rizqa, domin alkhairi da abinci, kullahu, dukan sa, fil madar, ga ruwa, ya danganta ga ruwa. Wa huwa hukumun mustamirun, amma wannan hukunci shina nan fi kulli hinin, ga kowane lokaci. Idan istaqama almuslimuna, in musulmi sun ka tsayu ga alal islam, bisa ga musulunci, rafa'ahumullah, sai Allah zai ɗaukaka su, ala garihim, bisa ga wasu su. Wa hadha mislu qawli ta'ala li bani isra'ila, wannan kaman magana Allah ne ga bani Isra'ila fi suratul ma'ida. Kudi ba yanzu wasu malamai kiristoci ka ba su kuɗi wai don su taimake su. Kun gane? Ba don abin nan gudun fitina ba, duk da na gaya muku. To walau annahum aqamu tawrata, da sun tsaye da Taurat, wal injil, sun tsaye da injila, su mutane na farko, la akalu min fawqin wa min tahti arjulihim. Haka nan da sun tsaye da Qur'ani, la akalu min fawqin wa min tahti arjulihim. Kun gane ko? Wasu amalat tariqata, yayi amfani da tariqa badal sabil, maimakon ya ce sabil, li'annahum kanu yarawna anna ma yud'auna ila, domin suna ganin abin da ake kiransu zuwa gare shi kana tariqa dan tariqa gairi mustaqimin, ka annahu tariqun gairi mustaqimin, wato hanya ce ba mu da ƙwarai ba, don haka sun ka abin nan.
Ɗariƙa.
Eh?
Don haka suka ambaci shi ɗariƙa.
A'a, eh, sun yi bai suna ɗariƙa.
Su waɗancan.
Su waɗancan suna ganin baya da kyau.
Suna ganin baya da
To da sun bi abin nan da suke gani bai da kyau, to da an taimake su.
Wai wani malami ce wannan aya ita ce dalilin samun ɗariƙa.
Eh, ita ce da dama abin nan waɗanda na aza su akan ta da gangan suke yi. Ba ha ganin abin nan kuma suna amfani da madad. Madad kullum da azaba ne. Suna cewa sun samu madad daga shehunai. Madad na azaba, wa maddahu min al-azabi madda. Amma in ni'ima ce, wa amdannahum bi amwalin wa banina. Kun gane? Wato komi karkace.
Amma da ga ba hujja ɗariƙa ba.
Eh?
Ba hujja ba ne ga cewa akwai ɗariƙa.
A'a, wai su masu yi, masu rubutunta, ai wasu sun ka rubuta ta sun ka aza mutane a kai. Su sun san abin da suke yi. Ka gane? Sun san abin da suke yi. Eh, ƙwarai. Ai, na san lokacin da wato ake kawo ɗariƙu ƙasan nan, duk inda an kaga gidan malami sai a tai a yi.
Wato abin nan su taho kamar Larabawa su zauna su yi ta yi cikin dare su yi ta abin nan. Na san abin nan babana ya karɓi abin nan wurdin su. Bayan haka nan ya tafi da safe ya komo ya ce kai, wurdin nan naku ya hana min karatu na mayar muku. Wannan magana tana cikin abin da ya sa tunani na cewa ɗariƙa ba ta da kyau. Tun a wannan lokaci. Sun san ɓanna ce, da gangan suke rubutawa. A'a, mabiyan abba su gane ba. Mabiyan ne ba su gane ba. Da an rubuta cikin Larabci kuma an ce istighfari kamar Red Cross. An ce taho taimakon gajiyayyu. A taimakon gajiyayyu in sun faɗi in sun yi abin nan a kawo musu abinci, a yi musu kaza, a yi musu kaza, amma babu addini ciki. Saboda haka da Kirista da abin nan da kahiri da musulmi ku taho a haɗu duka gaba ɗaya don a yi abin nan. Sannan bayan haka nan kuma a kawo cross a ba ku ce ga lambar mu. Ka gani kenan wanda an waje in ya ganka ya ga kahiri. Kuma cikin zuciya mutum ya zan kafiri don ba ka yi don ka ce Allah ya saka min, don ba ka yi don addini ba. Wake abin nan. Kun gane ko? Kun ga yara masu yin abin nan Red Cross sun yi malamai masu yin ɗariƙa hankali. Kaga su sun bari sun komo ga abin nan. Kun gane ko?
Malaman ma sun watsar mana sauran 'yan tsiraru dai.
Masu cin abinci a kanta. Allah tsare mu. To linafsi na hufi.
Sai 'yan Tijjaniya suka rage.
Ga saurana. Linafsi lahu fihi, Allah ya ce wannan abin nan ko la asqainahum ma'an gadaka, kuma wato kenan ni'imar duniya ko an baka ita in ka bi Allah an ka baka ni'ima, kuma ni'iman nan jarrabawa ce. Za ka yi kamar yadda Allah yake ko kuma dukiya za ta karkatar da kai. Za mu ba su wadata kuma don mu kara musu, don mu jarraba su. Linakabiran fihi, wato ga ni'am ko fa na'lam musan kaifa shukurahum, ya gode su take ko ilma zuhurin, wato bayyanawa, domin Allah ya san duk abin da zai auku. Wa man yu'illa an dhikri rabbi, duk wanda ya karkace daga ambaton ubangijinsa shine Qur'ani, wa mashtamal alaihi, da abin da ya kunsa, yaslukuhu, Allah zai shigar da shi azaban sa da azaba wadda ke kullun karuwa take yi. Kun gane ko? Kullun sama take yi, alu ai kullun ɗaukaka take yi, ai azaban ya gamiru, wato azaba wadda yake za ta ruhe shi, wa ya alu ta ɗaukaka da'ima har abada, wa yazdadu alai ta ƙaru gare shi, kullun cikin wahala yake, kuma kullun bai bacci, tunane yake gobe ya zan ce. Ci gaba. Wa annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Kuma an yi min wahayi cewa annal masajida lillahi, wuraren sujuda to na Allah ne, ko masallatayye na Allah ne, ala annahu sama'a ko ai uhiya ilayya annal masajida, an yi min wahayi zuwa abin nan inji Ubangiji, inji annabi, an yi min wahayi annal masajida, wato wuraren sallah, mawadi'us salati, jam'u masjidin, wato masallaci bil fatahi, muradun bihi al'ada, gabubuwan da ake sujuda da su. Alwaridatu fil hadisi, wannan sun ka taho ga hadisi shine goshi, aljabha, da hanci, da guwayu, da hannaye, wal qadama, da kafafu, waɗannan na Allah ne. Wa huwa qawlu Sa'id ibn Musayyib, wannan shine magana Sa'id ibn Musayyib ibn Habib. Saboda haka baya halatta ka durƙusa ga gaida kowa in ba Allah ba da su. Wal ma'ana anna hadhihi al'ala an amalla Allahu biha, Allah yayi ni'ima da su, fa hiya lahu, nashi ne, shi ɗaya ake bauta ma da su. Fala tad'u fiha aw biha, kada ku yi in an ɗauka masallatai kada ku kire kowa ciki, in an ɗauka da su abin nan gaɓuɓuwan nan kada ku bauta ma kowa da su ma Allah ada, kada ku bauta ma kowa tare da Allah da su. Bi an tushriku fil ibadati lillahi, kada ku haɗa kowa ga ibada, aw tasjudu li ghayri Allah, ko ku yi sujuda ga wani Allah. Wa amma al-inhina, amma dukawa fi tahiyyati ga gaisuwa, misal tahiyyatul ajam, kamar irin gaisuwar ajamawa. Kun gane? Fa ya haramu idza saduqa annahu sujudun na ruku'un, fa ya haramu idza sadaqa annahu ruku'un, shi an ka abin nan, idza sadaqa annahu ruku'un, abin nan, in ya inganta cewa ya kai ga ruku'i to ya zan haram. Kun gane?
Yaya ake ce marku'i? Shine ka duka yadda guwayyunka sun yi kusa ga hannayenka sun yi kusa ga guwayyunka. In ya zan kai duka wadda ta kai haka nan, to ya zan haram. Wa illa in fa ya zan sadda kai ɗaya kai yi fa yukrahu, sai ya zan makaruhi. To mu a'a da ka ta nan ko? To kuna iya hankuri? To ci gaba. To madalla. To wa annahu. Eh? Bai hankuri. To maganar da an kayo can waɗanda ake wa wa'azi ne, yadda halayensu yake. To nan shi ko mai wa'azi ga yadda yake. Walamma naha ko anha ne, akwai alif. Anha ko naha ta daidai. Walamma naha ta'ala an ibadati gairi, lokacin da Allah ya hana a bauta mu wani sabil masajid da gabubuwa aw fiha ko cikin masallatai ma'ahu tare a hada a bauta ma kowa tare da shi, bayyana halar da'awati, ya bayyana halin kira kuma. Faqala ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi, kuma lokacin da bawan Allah ya tashi, wato shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya da'uhu, yana kira zuwa ga Ubangiji, ya budhu, yana bauta ma Ubangiji, ban nakhalin kadu yakununa alaihi libada. Su aljannun da sun ka saurari karatun shi sun yi kusa su zan wato wani akan wani akan su dan fari. Asalin libdi wato abin da shinhidar da ake azawa ga dabba kamin a hau. Kun gane, wato wani akan wani kalli bari, kamar yadda kenan da ake taruwa ana shafa waliyai, shehunai. Kun gane ko? Fi rukubi ba alihim ba sashe na hawan sashe, izdihaman don matsaitsaniya, wa hirsan don kwaɗai ala sama'il qur'an don sauraron qur'ani, wa ta'ziman lidda'i kuma don girmamawa ga mai kiran, allazi sami'u minhu alquran, da sun kaji qur'an da gare shi, wato suna ta gogoriyo su samu albarka su sha.
إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Kul ko qala ya ce inni la amliku lakum daran, ni ban mallaka muku wata cuta, ban iya tunkuɗe muku wata cuta, wala rashadan, ban iya jawo muku wani alheri. In ya zan annabi Allah ya ce masa bai iya yin haka nan, wani shehi ake kawo abin nan cuta ko abin nan? To ci gaba. Kul.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Kul ka ce inni lan yujirani min Allah ahadun, ni kaina inda har na saba ma Allah, wato ba mai iya tsare ni daga Allah, min azabi, daga azaba shi in asaitu in saba masa, walan ajida min dunihi multada, kun ban samu wurin fakewa ba ga Allah ba, babu wani wanda zai tsare ni inda har na saba masa. Annabi fa ake cewa ka ce ka faɗa mutanenka. To illa balagan.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Illa balagan, wato ban mallaka muku komi, ban iya kawo muku komi, abin da abbanci kawai wanda nake iya kawo wa i da manzanci zuwa gare ku. Manzancin nan daga Allah, ai anhu daga Allah. Wa risalati, haka nan da manzancin da ya abubuwan da ya ce in faɗa muku. Ai alayya ko balagan, wato wanda ya azamin abin adafan ala balagan. Wa ma bainal mustasna minhu wal mustasna itiralun nabi al istita'ati, wato ban iya komi illa ban iya tunkuɗe cuta, ban iya kawo alheri, in jawo alheri gaira ma zikir, sai dai i da manzancin nan shi ɗaya nake iyawa. Wa man ya asila, kuma ina muku gargaɗi, duk wanda ya saba ma Allah wa rasulahu, ya saba ma abin da manzon Allah ya faɗa, shine tauhidi, wala min bai imani ba, fa inna lahu nar jahannam, to yana da wutar jahannama, khalidina, su waɗanda an kasa a ciki suna masu dawwama ciki fiha ciki abadan har abada, ay yadkhulunaha muqaddaran khuluduhum fiha abada, an kaddara musu shiga har abada. Wato nan kun ga mai wa'azi kenan yadda zai tsare kai ne, in ba haka nan ba sai ya komo shi kuma ya zalla gwani yana kuna kansa yana ba wasu haske. Hatta idza ra'u.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna. Wato ana faɗa musu amma ba su iya ganewa, ba su iya bi. Wato ba su gushewa bisa ga kafircin su ila an yarau ma yu'aduna, har su ga abin da ake musu gargaɗi da shi, ake kyace su da shi min azabi na azaba. Fa sayalamuna inda hululihi bihim, za su sani lokacin da azaba ta samu gare su ranar Badar ko ranar kiyama. Za su gane ma adafuna sun wane ne raunin mai taimako, wa aqallu ada wane ne ƙarancin wato yawa ga fada a awanan abin nan mataimaka, ahum amul mu'minin, shin su ko mu'minai alal awwali, kamar yadda da suna hana a gina masallatai a abin nan, limaman su ba su iya komai ba, liman bai iya karatun Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, sannan kuma a ce a bi shi, ko a hidda shi ko a nada na ƙwarai, ko ku bari mutane su su yi masallatai yansu.
Ko ta Ar-Rahman Ar-Rahim.
Arrahman arrahim. Ko fa yumkinu an yaqula ba'aluhum istihza'un ko mata hadal wa'du, ko wasu wanda sun kace mata hadal wa'du yana da izgili ne, ko ba haka ba? So ci gaba.
قل أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Duk wanda an ka ce a yi masallaci saboda limami bai iya ba, ya ƙi hidda wancan sannan kuma ya hana su yi, ya zan kafiri ko wani sarki ne.
Ci gaba. Allahu akbar.
Ya shiga Ar-Rahim.
Ya zan arahi ne.
Ci gaba da karatu. Alhamdulillah, mu je.
Eh, ko ka ce in adari a ƙarin matu aduna, kuma ka ce ni ban sani ba, da nake ce muku akwai tashin kiyama ko akwai azaba tana zuwa, ban ce na sani ba. In adari wato ban sani ba, a ƙaribin matu aduna, shin abin da ake muku wa'adi yana zakkuwa kusa yake? Am yaj'al lahu rabbi amada, ko Ubangiji na yana sa mai lokaci wanda yake zai zo ban sani ba, gaya wa ajalan ya sa mai waje illa ya'lamuhu illa huwa, ba wanda ya sani sai shi. Alimul gaibi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alimul gaibi, Allah shi ya san abin da ya faku, ai ma gaban anil ibad, abin da ya faku ga bayi. Fala yuzhiru ala gaibihi ahada, Ubangiji ba shi bayyanar da asirinsa ga kowa minan nasu daga cikin mutane, illa man irtada.
إلا من ارتضي من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Wato Allah bai faɗin asirinsa ga kowa sai dai wanda ya yarda da shi na manzonsa, shi faɗa masa don ya faɗa ma mutane. Fa innahu ma ittila'ihi ala ma sha'a minhu, in Allah ya faɗa ma kowane manzo abin da ya so, mu'jizatu lahu, ya mu'jiza gare shi, yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada, sai ya sanya masu tsaro, mala'iku masu tsaro bayni yadayhi min bayni yadayhi gaba gare shi wa min khalfi da bayansa, mala'iku ya fazu su tsare shi hatta yuballiga har ya da manzancin nan fi jumlatul wahyi, cikin jumlar wahayi. Wato kenan kamar yadda wasu ba su tafsiri ke cewa, wato wai annabi lokacin da an ka ce abin nan, mi sunan abin nan, cikin suratun abin nan Najm, afara'aytum lata wal Uzza wa manata salisul ula, wai bayan da ya karanta waccan abin nan a bauta ma Allah, sai wai kuma shaidan ya samu dama ya sanya wannan cikin bakinsa. Wannan ƙarya ce, wato yahudanci ne. Wato lokacin da ake faɗa ma annabi wani wahayi, mun yi maganan nan cewa wato lokacin an faɗi shi annabi bai faɗin ƙarya, bai faɗin son zuciya ko kaɗan. Sannan kuma an ka faɗi yadda Jibrilu yake da ƙarhin da aka gare shi, sannan kuma da zumuntar da tsakaninsa da annabi ta sanayya. Sannan bayan haka ne in za a aiko wahayi sai an saukar da shi bai san mi zai faɗa ba har gaba ga annabi, tsakani ne da shi sai ka zira'i 2. Sannan Allah ya gaya masa abin da zai gaya ma annabi a wannan lokaci. To kuma bayan ya gaya ma annabi a wannan lokaci kuma sai a sa mala'iku gaba da baya ga annabi shi ma har sai ya gama haɗi ga mutane don kashe ɗan koyewa kusa.
Kenan cewa an sa tilkal garani kulkula ɗin shi wata sun tarbiya wannan.
Wannan ai wani addini ne ake son a nuna tatsuniya ne.
Kun gane ko? Abin ai mala'ika ya fazu na tsare shi ta yuballigha fi jumlatil wahyi, ai fa innahu ta'ala yasluku min jami'i jawanibir rasul, zai sanya daga dukan sasannin manzo wanda an ka aiko, inda izharihi ala gaibi, lokacin da an ka faɗa masa gaibi, harasan don a sa masa masu tsaro min mala'ika ya rusu su tsare shi min ta'arul shayadin, kada shaytan su gitta, shaytanu su gitta masa, lima azharahu alai, ga abin da Allah ya bayyana gare shi min guyubi na fake, al muta'alliqati bi risalati, wanda ya haɗu ga manzancin shi, hatta yuballighahu lil mursalin, har ya kai ga waɗanda an ka aiko. Kun gane? To liya alama.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Wato Allah na yin wannan tsaro liya alama don ya bayyana, don Allah ya sani, don ya bayyana anna an qad ablagu, wato lalle abin annabawa sun yi da manzanci, sun yi da risalati rabbihim, manzancin ubangijinsu. Ko kun gane ko? Wato abin nan bi jam'il lamiri bi ma'ana man wa ahada bi maladain, kuma ko da yasa tsaron nan ba wai don abin na rikita gare shi ba, shi ya kewaye duk abin da aka gare su. Liya alama zalika ko wa ahsa kullu shay, kuma Ubangiji ya lisa ya komi adadan ga adadi, ya san kidansa da komi. Wannan tamyizun ko wa huwa muhawwalun anil maf'uli, wal aslu ahsa adada kulli shay'in, Allah ya lisa ya adadin komi. Fasuratu ba da bil wahyi, ita sura ta fara da wahayi min Allah, wa hata mabi wasu, sannan kuma ta sifanta ta cika da sifan Allah ta'ala bi kamalil ilmi, da cikar ilmi, liyustadalla alal hikimati, don liyastadalla, don shi hujja alal hikimati, ga hikimar da aka gare shi, fi ma talamma na ga abin da abin nan sura ta kunsa min al ahkami, na hukunce hukunce, wa adabi da duban da kira ilaihi, zuwa gare shi. Amin. Yau na ga wata? 23.
Alhamdulillah.
Bihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suratul Muzammil. Bismillah. To, bismillahir rahmanir rahim. Suratul Muzammil makkiya wa hiya 19 aya. Aya 19 ko kuma aya 20. Wa mawdu'uha ar-ra'isi bayanur riyadati. Riyada shine abin nan exercise, koyo mutum ya saba. Wa tarbiyati, da reno al-islamiyya na musulunci, fi awwalin nubuwati, farkon annabci. Li idadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi li hamli takalifi risala, an aza musu aiki mai nauyi don a shiryar da su ga ɗaukar wahala. Wali yabqa uswatan lil muslimin, wannan kuma ya zauna abin koyi ga musulmi.